Duk lokacin da sahabi ya ce dan uwansa bai yarda da kaza ba ko kaza ba haka ba ne, ba yayi haka ba ne dan musu, yayi haka ne dan me? Dan neman gaskiya. Haka sahabbai suke. Kai ba ka zo kana musu, yanzu ka musu da yawa ana yin sa ne dan mutum ya ce shi wani malami ne ingantacce. Yasa za ga social media in mutum yana so ma a san shi ko sai ringa ballo rigima. Yanzu a san ka. Ka zo ka karanta abu ba daidai ba kuma ka ce duk duniya ba wanda ya isa. Sai a ce kai wannan malamin a mai laki. Da Allah muna gane ha? Kana yin abu wanda suke da ilimi suna ma dariya. Jahilai kuma suna zuga ka. Kai kuma kana ganin ka isa bayan baka isa ba. Iya daga cikin abin da zai taimaka ɗan adam shine ya san iya matsayinsa. Ɗan adam ya san iya matsayinsa. Kamar yadda ka san yanzu ba za a kira ka ɗakin tiyata kai wani tiyata ba saboda kai ba likita ba ne. Haka duk abin da ba kai matsayin ka karanta shi ba na ilimi kar ka karanta. Ka bari sai ka koya sai ka iya. Shi addinin musulunci Allah ake nufa. Muna gane shi sa in ka duba da Ahlus sunnan da ilimin su dan kankane kuma sun tsaya kan wannan ilimin dan kankane. Kuma wannan ilimin yana amfana. Ka je ka ɗauko dattijan nan na izala. Shi sa ba yadda za ka yi. Duk sunnarka sai ka mutunta wannan dattawan yan izala. Domin sun riƙe addinin sun sha wahalar. Yanzu kila ka yi tasowa kafi su karatu. Ka karanta kaza, ka karanta kaza, ba su karanta ba karanta ba. Amma ba dan su ba, kai kuma da baka je inda ka je ba. Isa ita izala uwar kowa ce. Duk wani ahli sunna ko ya ji mutum ya fito yana ni ba dan izala ba ne, ƙarya yake. Dan izala ne. Isa ga mu ba ma wani kwana. Ni ga ganin ganin kawai dan izala ne. Eh, ni dan izala ne, dan Jama'atu Izalatul Biɗa ne wa Iqamatis Sunna. Kuma ina mutunta shugabannin su, saboda shugabannin su tun na farko har zuwa na yanzu Allah ne san iya kalubalen da suke fuskanta da gwagwarmayar da suke yi. Sunnan nan fa da sunnan nan da ke gani da ba isa ai sallah ko ina ba ko ai wazi ko ina sai an je brigade. Unguwar mu saboda ba yan bid'a a can sosai. Mu ba mu da yan bid'a. Iya daga cikin yadda Allah ya tsarkake unguwar ba yan bid'a. A can ake zuwa ai wa'azi, a can ake zuwa ai sallah. Wannan tsofin da yake gani, wani an ƙwace mai mata, wani an ƙwace mai kaza, wani an kore shi da gidan haya, kai wasu ma an kashe su a yaƙin Mai Tatsi ne. An kashe su. Na mun gane? To da haka dole mu ringa kan adalci. Izala ita uwar kowa ce. Shi yasa zaga hatta abin da yake faruwa da Malam Jingir. Wala bana jin daɗin wannan abu. Ka ɗauko abin da mutane ba sa so ka ce dole sai ka musu tallansa. Wannan ai ba daidai ba ne. In kana yi ka bi ta hanya mai sauƙi mana. Ba laifi ba ne in ka ce kai muslim muslim za ka yi, shine ra'ayinka, ka je ka yi. Amma ka biyo ta hanya mai sauƙi. Ka yi harkar ka, mutane da yawa suna yi amma ba su yi wannan abin da za a zo ana zage-zage a kai ba. Ba su yi ba. Kuma jagora irin Jingir ai uban kowa ne. Uban ɗan APC ne, uban ɗan PDP ne, uban ɗan APGA ne, uban ɗan kowace jam'iyya ne. Duka wanda suke takara a nan duka 'ya'yansa ne. Don ka ware guda ɗaya, yanzu kana da 'ya'ya biyar ko 10, sai ka ware guda ɗaya ka ce naka, sauran za su ji daɗi? Ba za su ji daɗi ba. Ko da ɗayan kake so ɓoye. Yanzu mata in kana da mata biyu, uku, huɗu, to akwai wata guda ɗaya ka fi santa a cikinsu. Akwai mai biyo mata baya, akwai mai biyo mata baya, akwai ta ƙarshe. Amma ba fitowa zaka ka faɗa mata ba. Kuma in ka ce ma duk sau ɗaya kake musu, ƙarya kake. Domin Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. To ni ina ganin manyan malamai abin da ya kamata su yi kenan. Kowa kuma da shi da alal aƙalli dan ku rage wa mabiya ganin zagin da ake muku a social media. Kuma in mutane suka ce ba sa so, suna da dalili. Suna da dalilin da ba sa so.
Kuma da yawa, ban ce shi malam ba, amma da yawa da wanda suke dagewa sai an yi kaza, za ga cewa ba wai suna yi ba ne dan amfanuwar al'umma, suna yi ne dan amfanuwar su. Duk wanda hagiri ya fito yana yin wani abu sabanin abin da mutane suke so, wallahi yana yi ne dan amfanin shi. Lala mun gane? Da haka ne manyan malamai da ƙungiyar Izala lalle mu ringa girmama su. Allah ta'ala ya samu dace. Babu faskhil hajji ila al-umrah. Babun warware hajji zuwa umara. Mana ka ɗauko niyyar aikin hajji, ka canja niyya ta koma umara dan kai aikin hajjin tamattu'i. Mutum ne ya ɗauko ifradi. Lala mun gane? Mutum ne ya ɗauko ifradi a zai yi na aikin hajji, ko kuma ya ɗauko kirani zai haɗa su a lokaci guda. Lala mun gane? Shi yasa malam ya fassara da cewa tahwilun niyyati min al-hajj ila al-umara, canja niyya daga hajji zuwa umara, li yasira bidhalika mutamatti'an, dan mutum ya zama yana aikin hajji ne na tamattu'i. Saboda shi aikin hajji tamattu'i sai an fara yin umara, sai a warware ranar 8 ga wata, kuma sai a sa harami, sai a tafi Mina a fara aikin hajji. To wanda ya ɗauko ba wannan ba, musamman idan aka ce baka da hadiyar, kaga sai a ce ka warware wannan niyyar aikin hajjin da kai umara. In kai umara ran 8 ga wata sai ka fara aikin hajji. In baka da hadaya, kaga za ka yi azumi guda 3 a lokacin hajji. In ka da gida kai guda 7, shikenan. Asiyamu salasatu ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum, sai ce tilka ashratun kamila. To shi za mu gani a cikin wannan hadisi da wasu hukunce hukunce kuma na daban. الحديث 41 بعد 200 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أحل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحج وليس ما أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة. وقدم علي من اليمن فقال: أهللت بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها أمرة فيطوفوا ثم يقصروا ويحلوا إلا من كان معه الهدي. فقالوا: لن ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقتر. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لأحللت. وهاضت عائشة فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطف البيت. قالت: يا رسول الله، تنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحج. فأمر عبد الله ابن عبد الرحمن أن يخرج معها إلى التنعيم فاعتمرت بعد الحج، فاعتمرت بعد الحج. Idan mun kalli wannan, sura minti 4, in ma kalli wannan hadisin na Jabir dan Abdullah, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a Kitabul Hajji da Kitabul Umra, kamar yadda ya fitar da shi a Kitabul Sharika da Kitabul Magazi da Kitabul Tamanni da Kitabul I'tisam. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajji. Sai dai wannan hadisi a riwayar Muslim babu laisa inda Muslim, babu a wajen zikiru Talha, a gurin Muslim ba ambaci Talha ba. To idan muka ci zan fassara wannan hadisin, an ce mun sauran mintin da bai fi guda 4 ba. To da haka wannan hadisin za mu bar shi sai sati mai zuwa, sai mu fara daga babin. Bayan mun fara daga babin, sannan sai mu fassara hadisin da sauran abin da zai biyo baya. Ina fatan mun gane. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah man afa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.